Wannan waya shi ake kira da Tecno Slim. Wannan ba shine waya slim na farko a duniya ba, sannan daga Tecno ma ba shi kaɗai ne slim ba, akwai wasu slim ɗin daban. Daga cikin abin da za mu yi magana kuma a kansa a cikin wannan bidiyo ya haɗa da unboxing experience, menene za ka samu a cikin kwalin wannan waya, ingancin wannan waya, girman batir, girman screen, girman kyamara da kuma software akan wannan waya. Sannan kuma ya cancanci ka bada kuɗinka har wajen 300,000 da wani abu a baka wannan waya ko kuwa? Da fara mu fara da unboxing. Daga cikin kwalin wannan waya akwai abubuwa da dama, ba kamar sauran slim wayoyi ko kuma wasu wayoyin daga wasu kamfani ba. Akwai abin da ya shafi fast charging akai, SIM ejection tool akai, user manual, cable na USB type C kan charger, sannan kuma da silicone case a cikin wannan waya domin ya kare wayarka. Har yanzu Tecno suna ci gaba da saka charger a cikin kwalin waya ba kamar sauran kamfanoni ba. Bangaren design da kuma build quality, a nan ne Tecno suka fi mai da hankali yawanci akan ire-iren waɗannan wayoyin. Bayan wannan waya, tsarin design nashi yana da kyau sosai, sannan kuma idan ka dubi kyamara island nashi, ma'ana inda kyamara yake, zaka ga an yi tsarin ajiye kyamara ne na musamman. Rike wannan waya zai zama mai sauƙi da hannu ɗaya, duk da cewa wayar yana da tsayi, sai kana da babban hannu hannunka zai iya riƙe wannan waya gaba ɗaya. Idan muka koma ɓangaren screen, wannan waya tana da babban screen wanda zai baka daman ganin content daga YouTube ne, TikTok ne, daga mako ina. Sannan kuma wannan screen ɗin AMOLED ne wanda yake da santsi, sauri da kuma 120 Hz na refresh rate a kan shi. Ɗaya daga cikin abin da ke sa mutane sayan irin waɗannan wayoyi da suka haura wajen 300,000 ko wani abu makamancin haka shine performance. A ɓangaren performance, wannan waya shi ma yana da performance nashi na daidai gwargwado. Domin za ka iya gudanar da applications naka na yau da kullum, abin da shafi social media da sauransu, browsing, Telegram, waye da sauransu gaba ɗaya ba tare da ka samu matsala ba. A ɓangaren gaming kuwa, wannan waya za iya ɗaukan wasu daga cikin game-gamai daga cikinsu irin su PUBG, Free Fire ko wani abu makamancin haka. Amma wannan waya ba a yi shi musamman domin game ba, saboda processor shi bai da ƙarfi da zai riƙe game mai ƙarfi sosai ko kuma awanni ko kuma daɗewa ana buga game a kan shi. Amma ga yawancin mutane, performance da wannan waya ba laifi, zai ba su yawancin duk abin da suke buƙata a kan waya. Abu na gaba kuma mai muhimmanci yawanci ga mutane shine abin da ya shafi kyamara. Shin wannan waya zai baka kyamara kamar yadda kake buƙata gurin abin da ya shafi hotuna da bidiyo? Wannan waya da kyamara a bayan shi da kuma gaban shi. A rana za ka iya samun hotuna masu kyau da wannan waya sabida sensor ɗin da kuma kyamaran babu laifi. Launuka suna da kyau, kuma gashi display AMOLED ne, za ka gansu da kyau. Portrait yana aiki yadda ya kamata akan wannan waya ko da a cikin bidiyo ko kuma a hotuna. Amma daga cikin damuwar wannan waya ɓangaren kyamara shine tabbas kana buƙatar haske, be it hoton studio kamar wannan, ko kuma kana buƙatar rana mai kyau ko kuma inda haske yake a waje ka yi hoto da shi. Ba za ka yi hoto a guri mara haske kuma ka yi tsammanin wannan waya zai kara maka ba. Wannan ba shine waya da ya fi kowanne kyamara ba, saboda haka abun da wannan waya zai baka, zai baka mid level hotuna ne, ba zai baka pro ko kuma irin hotuna da za ka samu daga manyan Samsung ko kuma manyan Android, ko da misali su Tecno kansu irin daga Camon Pro ko kuma Camon Ultra ba. A ɓangaren batir, duk da cewa wannan waya na da slim jiki, amma kuma yana da batir mai girma wanda yake ɗaukar mutane yini ko ma fiye da haka suna amfani da shi. Saboda haka idan damuwanka batir ne kake tunanin wannan waya slim, wannan waya zai baka batir mai kyau duk da kasancewan shi slim. Sannan kuma yana ɗauke da fast charging a kan shi wanda zai rage maka lokacin cajin wayanka. Daga ka sa shi zuwa awa ɗaya ko kasa da haka zaka ga yayi caji mai yawa sosai. Daga cikin abubuwan da na so akan wannan waya, na farko akwai tsari mai kyau a ɓangaren design inda aka ajiye kyamarori, ga curved display da sauransu. Sannan kuma wayan siriri ne mai sauƙin riƙewa, babu nauyi, sannan kuma babu faɗi ko wani abu makamancin haka. Screen nashi yana da kyau kamar yadda na faɗa, AMOLED display ne, sannan kuma yana da batir mai ƙarfi, ga kuma fast charging a kan shi. Kyamarorinsa suna da kyau amma ba su ne kyamarorin da suka fi kowanne ba, amma za ka iya lallaɓawa da shi akan budget na wajen 300,000 da wani abu. A guri na wannan waya balance ne, saboda idan ka dubi kuɗin shi bai yi tsada sosai ba, sannan kuma abin da zai baka kuma da kalan value da zaka samu akan wannan waya. Duk da cewa na yabi abubuwa da dama akan wannan waya, amma duk da haka a gurina akwai abubuwa da dama da za su iya hana ni sayan wannan waya ko kuma zai sa in ba mutum shawaran kar ya saya. Abu na farko shine idan kai heavy gamer ne wanda kake yawan buga games a waya ko kake yawan aiki sosai akan waya ko video editing ko wani abu makamancin haka, wannan ba wayar ka bace, domin wannan waya an yi shi ma light users na waya ne, ba wanda zai kai waya makura gurin amfani ba. Na biyu kuma shine ɓangaren kyamara, ba su ne wayar da suka fi kowanne kyamara ba, kyamarorin su still suna nan masakaita ne, sannan kuma idan inda ba haske ko ba rana ba za ka iya samun hotuna ko bidiyo masu kyau da kyamarar wannan waya ba. Na uku kuma shine idan mutum yana son flagship performance ko flagship experience, to tabbas Wannan waya ba naka bane. Duk da yana baka AMOLED display, curved display, amma bare baka performance kamar misali wayar da suke zuwa da Snapdragon 8 Gen Elite ko wayoyin da suke zuwa da processors irin A15, A16 na iPhone ko wani abu makamancin haka ba. Sabida haka idan kana neman games dama za ka buga ko kuma kana neman waya da zai baka performance sosai, wannan ba wayar ka bane. Wannan zai baka matsakaicin performance ne kuma bare baka performance da yafi abin da zaka samu a matsakaitan wayoyi ba. Sabida haka idan kana neman waya mai kyau jiki, siriri, curved display, AMOLED display, za ka iya sayan wannan waya. Amma idan kana neman wani abu da yafi wannan, wannan ba wayar ka bace, domin akwai abubuwa da dama da ba za ka samu akan wannan waya ba. Sabida haka idan kana neman flagship performance, za ka iya sayan tsohon flagship S23, S24, za ka iya sayan Camon 40 Ultra ko wani abu makamancin haka, zai baka biyan buƙata akan wannan waya.